Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Mace da Muradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta soke umarnin da ta bayar na tsare shugaban hukumar yaƙi da rashawa EFCC Abdulrashid Bawa bisa laifin raina kotu. Alƙalin kotun mai shari'a Chizoba Oji ce ta soke umarnin kama shugaban na EFCC bayan ta saurari hanzarin da hukumar ta gabatar. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar hallaka gwamman 'yan bindiga a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfara. Rundunar ta samu nasarar ce bayan da sojin suka kwashe kwana 2 a wani daji da ke kusa da gadar Zaima na ƙaramar hukumar suna fattakar 'yan bindigar. Kazalika sun samu nasarar ƙwato shanu kusan 600 tare da ƙwace baburan hawa na 'yan ta'addan kusan 100. A nan kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta kira taro na gaggawa kan yawaitar hare-haren da ake kaiwa ofishinta a jihohi daban-daban. INEC ta kira taron ne bayan da aka kai harin a ofishinta na jihohin Ogun da Osun a ranar Alhamis. Kwamishinan yaɗa labarai na INEC Festus Okoye ya ce taron zai tattauna ne kan yadda za a daƙile hare-haren la'akari da gabatowar babban zaɓe na shekara ta 2023. Sai kuma labaran ƙasashen waje. Gwamnatin Taliban ta haramta wa mata zuwa wuraren shaƙatawa da wuraren nishaɗi a faɗin ƙasar ta Afghanistan. Kakin hukumar Hizba Muhammad Akib Muhajir ne ya bayyana hakan a yayin hirarsa da gidan wani rediyo da ke ƙasar. Ya ce sama da watanni 14 zuwa 15 ne kwashe suna ƙoƙarin samarwa mata yanayi da za su iya fita a ƙasar zuwa wuraren shaƙatawa bisa tsarin addinin Musulunci, amma hakan ya gagara. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. An sanya sunan Sadio Mane a jerin tawagar 'yan wasan da za su wakilci ƙasar Senegal a gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar, duk da raunin da ɗan wasan ya samu a ranar Talata. A makon da ya gabata ne dai ɗan wasa ya samu rauni a wasan da ƙungiyarsa ta buga wanda ta samu nasara a kan Werder Bremen da ci 6-1. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Maradu.